Assalamu alaikum warahmatullahi wa fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Barkanku da sallah da gare ni. Barkanku da sallah, barka da sallah.
Mai rawani.
Ko ba shi da kayan sallah ba Allah.
Menene kai kuma haka?
Ko kahin dai nan kayan sallah lai ko sai da kuka yi kuka tattara mishi kuɗin kayan sallah. Kuna gani da t-shirt kin shi ya zo ya yi sallah azumi ba Allah sai haƙuri. Barka da sallah. Barkanku da sallah, ka ku manta da mai rawani. Labarin ƙasar mu Niger, musamman ma aikin sojawa na sati da suka yi, muna shirye-shiryen sallah, sojawa suna tsaron ƙasa. Da kuma Niger har yanzu ta tattaro ambasadorin ƙasashen Turai don ta ja musu kunne na wannan shishigin da suka yi. Shugaban ƙasar Najeriya Tinubu a UK yana hutawan shi, Maiduguri tana ƙonewa, Chadi da Sudan ta rikice, har sojawan Chadi yanzu suna nan cikin abin da ake kiran shi maximum alert, cikin shirin yaƙi, da sauran labarun ƙasashenmu. Barka da sallah na cewa mun gani alhamdulillah duka faɗin Niger, har ma Mali su ma yau suka yi sallah. Ban san sauran ƙasashe wanda suka yi sallah yau ba, amma alhamdulillah mun gani jiya cikin dare Prime Minister kamar yadda ya saba ya hito yama 'yan ƙasa barka da sallah, kuma ya yi fatan alheri, kuma ya ƙara tunatar mana na cewa mu tashi mu kama don mu kare ƙasarmu, musamman ma cikin wa'annan satuttukan da ake neman sosai sosai a tasa mana hankali bayan sallah, bayan addu'a, dole mu yi aiki don kare ƙasa. Kuma ƙarin kira kullum ga matasa, tun da matasa su ne Niger, kashi 70 na Niger matasa ne. Matasa, yau responsibility tsaron Niger akan ku take gaba ɗaya, wanda kuke cikinta da wanda kuke waje daga Niger. Mu kama mu kare ƙasarmu, kuma mu yi aiki don mu bunƙasa ƙasarmu. Kuma ƙarin kira ga su manyan shugaban ƙasan da su prime minister da ministrorin, a kula a cuɗa da matasa. Daga labarin aikin sojawanmu na Niger a sati daga ranar 9 zuwa ranar 15 a wannan watan amma na Maris. Lokacin da muka je muna ta shirye-shiryen sallah, amma lokacin da duka muna harkokinmu, sojawanmu na Niger a cikin gida baki ɗaya ba dare suke ba, ba cikin famun su suke ba, tsaron ƙasa suke. A musamman ma a wajejen Tilaberi, a wani wuri da ake kiran shi Tabarbare, inda amma sojawanmu suka tashi da 'yan ta'adda guda uku a operation ne a wajejen Samira. Haka sojawanmu suka tashi da wani ɗan ta'adda guda a wajejen Tawa, a wani wuri da ake kiran shi Waza Waza. Ni sunan nan ne ya burge ni, 'yan Tawa, wani wuri ne wannan Waza Wazan? Sojawa cikin fatili da suke yi suka samu wata gawan wani ɗan ta'adda wanda ake tunanin ta yi cikin wanda aka harbe su ne cikin lokacin da suka kawo hari a aeroport na Tawa. Wasunsu da suka gudu cikin daji suka mutu da ciwowuka da suka ji na halba-halban sojawanmu da aka yi musu. A wajejen Zandar, wani abu wanda muke kira da 'yan Nijar mu duka mu kula. Aka kama wani mutum na cewa yana yawo da wata mota da aka an bincika motan shi, sai aka samu da bindiga da drone. Yanzu nan maganan zancen drone kin ake, za ku ga ɗan ƙaramin na'ura ce mai tashi cikin dare, za ku ga tana ɗan walƙiya. Yawancin mu ta yi ba ma san ta ba, amma wannan na'ura ce mai haɗari ta leƙen asiri. Ga wanda bai san drone ba, kun ga wannan shine drone. Na'ura ce irin wannan, za ku gani tana iya tashi, tana da kamera gabanta, tana da kamera ƙasanta. Wannan a cikin duka zancen tsaro a duka duniya na'ura ce mai haɗari, tana iya tashi a cikin wurare ta riƙa dibawa cikin dare. Za ku gani tana ɗan walƙiya-walƙiya haka, za ku gani tana ɗan walƙiya-walƙiyanta. Duk wanda kuka gani a cikin gari yana da irin wannan, ko kuma cikin dare kuka ga na'ura tana irin wannan walƙiya-walƙiyan, ku je ku in kusa take ku jefa ta da dutse ta faɗi, in kuma nesa take ku je duk yanda ake ku kirayi sojawa. Kuma duk wanda kuka gani cikin motan shi da wannan, tunda a Niger an hana drone, musamman ma yanzu da ake zancen tsaro, Niger an hana drone. Kuna gani dai ko, ga remote kinta, ga remote kinta, haka take tashi. Abu ne mai mugun haɗari wanda ya kamata mu kula sosai. Duk in mun ga irin shi mu kirayi sojawan mu ko mu jehe shi ya faɗi, ko ma na wane ne. Kenan matashin nan da aka kama shi da bindiga da drone, wanda cikin bincike ake tunanin cewa ɗan ba 'yan ta'adda ne labari. Haka mun samu wani labari, ina ga wajejen Tawa ne, aka ce akwai wani ƙauye wanda su ma cikin dare suke ganin drone drone da suke tashi. Zancen tsaro ne, 'yan uwa, ba zancen wasa ba ne. Mu kula da duka abubuwan da muke gani, musamman ma cikin dare, mu riƙa faɗi ma sojawa, ko in zan mu iya maganin su, mu yi maganin su insha Allah. Wannan a wajejen Zandar kenan. Duka aikin sojawanmu da suka yi a wannan sati guda daga ranar 9 zuwa ranar 15 ga wannan watan na Mars sun kashe ɗan ta'adda 27, sun kama mutum biyar tsakanin 'yan smuggle ko 'yan ba ta'adda labari, sannan kuma sun kama mai da ƙwaya da wasu bama-bamai wanda ake binnawa, wanda duka suka tada su.
15
Sojawanmu cikin ƙoƙari suke don su tabbata kawo mana tsaro. Kenan mu kuma daga wajenmu responsibility mu ne, aikinmu ne da ya kamata mu ma mu kama musu don tabbacin tsaro ya zo. Haka kuma cikin ƙarin tsaro daga Maraɗi, gouverneur kin Maraɗi da ya ba da umarnin na cewa a fara patrouille na ratissage dukka cikin Maraɗi ville da kewayenta gaba ɗaya, an watsa sojawa don su riƙa kula dare da rana, su riƙa diddibawa don a tabbatar da cewa 'yan ƙasa, musamman ma a wannan lokacin na sallah, 'yan ƙasa sun yi sallan su lafiya ba tare da wani tashin hankali ba. Wannan abu ne wanda ya kamata gaskiya mu jinjina ma gouverneur kin Maraɗi, kuma mu jinjina ma gaba ɗaya sojawa namu wanda suke ƙoƙari na kare ƙasa don 'yan cikin ƙasa mu yi zarganiyan mu insha Allah cikin kwanciyar hankali, cikin lamun lafiya. Idan mun faɗa Nigeria, Bola Tinubu Ahmad, shugaban ƙasar Najeriya, yana ziyara ta aiki a ƙasar Ingila, har muka gani cikin taro da sarkin Ingila da kanshi ya tarbe shi, suka yi kuma meeting. Wannan abu ne wanda yake ɗan kawo tambayoyi da yawa, a ce duka hare-haren da ake yi a cikin Nigeria, amma shugaban ƙasa ya tafi ƙasar Ingilan shi yana tattaunawa wasu alaƙoƙi daban, har yana maganan shinkafan jollof rice. Fatan kullum alheri ne muke ma Nigeria, fatan kuma shugabannin Nigeria zai su fara tunani dan Nigeria, dan ɗan Nigeria, ba kawai su riƙa zuwa ba abubuwa wanda kawai na a zo a ɗauki hotuna ne a huce, wanda ba su gyara Nigeria, suke gyara wasu Turawa daban. A ƙasar Chadi, bayani ya hito daga ofishin shugaban ƙasar Chadi da kanshi, ya ce Sudan, sojawan Sudan sun aiko hare-hare da jirage wanda ba su da tuƙi a cikin ƙasar Chadi, wani sanadiyan rasuwar mutane da asara da yawa. A sababin wannan abun, shugaban ƙasar Chadi Muhammad Itno Debi ya yi kiran gaugawa na majalisin tsaro na ƙasar Chadi, kuma ya ba Prime Minister umarni na cewa sojawan Chadi su zamanto suna shirin yaƙi na dukkan wani abu wanda zai zo daga Sudan, ko ma daga wani gefe ne, ko daga wani gefe ne na sojan da suke yaƙi biyu a Sudan. Chad ta ce a shirye take zata maida, tunda ba za ta yarda ba a zo ana kawo musu hare-hare a cikin gidansu. Tsakanin Chad da Sudan an jima satuttuka nan sosai alaƙan ta ɓaci, har mun ka gani kwanakin baya sai da ma Chad ta rihe frontier kinta tsakaninta da Sudan, tunda ta ce akwai wasu 'yan ta'adda ko kuma wasu dai kam rebellion na Sudan suna shigo mata, wanda Chad ta ce ba ta buƙatar wannan tashin hankalin ya riƙa zo mata daga Sudan. Idan mun dawo cikin gida Niger, daga harkan diplomasiya, ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangare ya kirayi ambasadorin ƙasashen Union European wanda suke da ambasadori a cikin Niamey don ya ƙara jawo musu kunne na rashin yardan Niger da wannan shishigin da Union European ya yi. Wannan abu ne a diplomasiyance yana da kyau wanda Niger ta riƙa maidawa duka idan wani sun shigo mata, tunda muna zancen cewa muna samun incin kai. To incin kai ba wai zama kake a zo a baka shi ba, kai da kanka ne kake tashi kai yaƙi ta kowane fanni, ta media, ta soji, ta diplomasi, ta kasuwanci, ta komi, ka yi gwagwarmayan samun wannan incin kai na gaske, kuma baka shiru idan wani ya nemi ya zo ya taka ma wannan incin ko kuma ya shiga haƙƙin ka ko ya maka shishigi a tafiya. Bakary Yaou Sangare ya kirayi ambasadorori na ƙasashen Union European don su ma ya ba su risala su kai ma shugabannin su na rashin yardar Niger da ƙungiyar su nan ta Union European take yi. Ƙarshen labarunmu na yau kenan, sai mu haɗu da ku insha Allah da ƙarin labarai. Barkanku da sallah, kar ku manta da kayan sallah na mai rawani a shekarar layya, tun da ta banan ta wuce shi kenan bayan da yayi. Allah ya ƙara kawo zama lafiya da ci gaba da bunƙasa arziki a cikin duka ƙasashenmu. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.